Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 22. Yanda falon Hajiya Kaka yake ka rantse na sabuwar amarya ne. A saman kafet ɗin ta zauna, shi ma yana zama a gefenta. Daidai wata Sajida mai kula da ita tana tahowa tare da mata barka da dawowa. Sajida, ɗauko min ruwa na sha. To Hajiya. Bayan tafiyar Sajida ne Hajiya Kaka ta kalli Aryan tana cewa, "Oh, wai kai kuwa Aryan, ban taɓa jin kayi zancen aure ba. Yau fa a gabanka Nawas ke maganar Aisha Farida. Kuma mun gama magana da Alhaji Abdu yanzu, kamun mu ƙara sunan ma. Za mu yi magana da Aisha, in dai ta amince to a watan nan za a ɗaura auren don a yi da ranmu ba sai mun mutu ba. In ya so daga baya a tare." Wani irin buga masa ƙirjinsa wanda ya yi saurin dafewa, idanunsa na juyewa. Kai to idan kana da wata, na san ka dama tuntun da shegin tare 'yan mata, to ka fidda ɗaya. Ranar da muka zartar za a ɗaura auren Aisha da Nawas, to sai a ɗaura da naka a haɗe. Ganin yayi mata shiru ne yasa ta cewa, "Aryan, da kai fa nake." Shiru Aryan yayi kamin cikin wani irin yanayi ya farta, "Hajiya, ba da lafiya ne." Abin ka ga tsofaffi masu jira su tafe irin Hajiya Kaka. Cikin sauri ta buɗe baki tana cewa, "A'a, haba, dama dama dai, ai lamarinka da walakin. Ni na daɗe ina tunanin kana fama da ƙarancin sha'awa, shi yasa har yau baka tattara wacce zaka aura ba. Amma ka kwantar da hankalinka mijin. Zuwa yamma ka zo nan, zan baka wani magani sai ka sha, insha Allah komai zai zama daidai. Amma haka ai ba zai yi ba." Tunda da Hajiya ta fara maganar da ido yake kallanta har ta gama, dariya na son kama sa amma sai ya rake. "To Hajiya, bara ne sallah na dawo." "To Aryan, Allah ya karo lafiya, maza jika kai." Ficewa yana dariya har ya isa farfajiyar gida. Idansa ne ya sauka akan malamin Aisha Farida, wanda lokaci guda ya gimtse fuska. A zuciyar shi yana cewa duka shine ya jawo wannan husuma da wannan matsalar. Hannun malamin yake bashi amma kallonsa bai yi ba, sai ce masa dai, "Aisha ba ta da lafiya yanzu haka, don haka ka je kar ka dawo sai na neme ka." Jikin malam a sanye ya ce to, kamun Aryan din ya juyo bai buƙatar jin ma na bakinsa. Bayan ya dawo gidan ne Hajiya Kubra ta aiko masa da basket na abinci na majinyata tare da sanar masa a yi ma Aisha ya jiki. Sosai ya ji daɗin haka, dan duk mai son Aisha son sa yake. Wannan ya sa shi nufar motarsa, daga shi sai jallabiya, ya nufo asibitin hankalinsa kwance, dan shi ya san Aisha tana lafiya, likita ya tabbatar masa da haka. A reception ya tadda mama tana kallon sa tare da cewa, "Aryan, yauwa, kaga gwamma da ka zuma, ina so zan je ne alwala na yi sallah ne, ka tsaya akan Aisha. Doctor ya ce kar wanda ya shiga ɗakinta, ta samu bacci." Murmushi yayi tare da cewa, "To mama, ga abinci ma momi ta ce a kawo maku." Kallon sa mama Lantana ta cike da rashin fahimtar wace ce momin, kana ta ce, "Wace kenan ciki?" "Momi na mana." Ƙirjin mama ne ya buga amma sai ta dake tare da cewa, "Ta dawo kenan?" "Eh mama." "Ok, sannan ta da dawowa. A kila zuwa gobe ma mun koma, kaga sai ita ma na gaishe ta da jiki." Kallon mama irin na oke ɗin nan kamun ya juya yana nufar hawa na uku inda Aisha Farida ke kwance a private room ɗinta ita kaɗai. Da gudu Yusra ta sako daga benen tana kwala kiran Momi Lubna tare da faɗin, "Momi!" Cikin sauri Mom Lubna ta farta, "Yusra, wannan kirar kamar kuma me ke faruwa ne haka?" "Momi, ki yi farin ciki. Mam Kubra ta dawo, yanzu haka gidan Daddy zan tafi." Kallon sama da ƙasa Mam Lubna ta yi mata, kana ta ce, "A'a, ba za ki tafi ba a yanzu, sai dai zuwa gobe. Ɗazu fa na jikin ce kuna da test da misalin ƙarfe 5 na maraice, yanzu kuma ai lokacin yayi." "Mom, ai ko a can gidan ta zan iya yi ɗin ma, ban san wannan ba." Momi ce magana tare da haɗe fuska. Ganin hakan ya sa ya da juyawa a hankali tana wucewa, duk da ranta bai so hakan ba. Shiga Aryan ɗakin da take kwance ya sa shi tsayawa yana manna bayansa da ƙofar da ya rufe. Ajiyar zuciya ya sauke yana bin gadon da take kwance da kallo zuwa kyakkyawar fuskarta, wanda sunan tana barci ne amma kuma ka ɗauka murmushi take saboda smiling face ɗin nan nata. Murmushi yana takawa tare da aje basket ɗin yana sunkuyawa gwiwoyinsa a ƙasa. Hannunsa ya kai yana shafa fuskarta zuwa zagayen ɗan mitsilin bakinta. "Ki haƙuri Aisha, ni ne na janyo duka wannan abin, but I'm so sorry." Iska ya fuskar tare da ci gaba da zagaye bakinta da ɗan yatsarsa, wanda sam bai san lokacin da ya sunkuya yana kisan leɓɓan nata ma masu sheƙi ba.
Kusan mintuna 3 ya ɗauka a haka kamun a hankali ta fara buɗe idanunta tana sauke su a saman sumar kansa. Buɗe baki ta da sauri tana shirin saka masa ihu, duk da babu ƙwari a tare da ita, dan ta ji ya zura harshensa yana ɗago da lulu idanunsa tare da mata kallon kukan zaki ne. Gumtai tana kallon sa, hawaye na fara saukowa daga kurmin idanunta. Ja baya tare da zare bakinsa daga nata. Daidai Mama Lantana na murɗo handle ɗin tana shigowa. Allah, alhamdulillah. Sannan Aisha na, kin tashi? Kallon Mama Lantana Aisha Farida ta wacce take tahowa zuwa inda gadon nata yake. Kuka ta fashe Mama Lantana da shi tana faɗin, "Mama." Saurin zama Mama Lantana ta a gefenta tare da kamo ta tana rungume ta. Hannunta ta sanya tana shafa bayanta alamun rarrashi. "Aisha, bani da abin da zan faɗa miki a yanzu. Kin san komai, sai dai na ce mu rungumi kaddara. Ni har abada mama ce a gurinki. Ke ce kaɗai ɗiyata. Domin kuwa wannan na daɗe da barin mamomi Kubara." Mama ta ƙare magana tana nuna Aryan da hannu. Kallonsa Aisha ta kamun ta ce, "Mama, amma ai ba za ki daina suna ba ko? Kuma ma ina iyayena suke? Mene musu suka ya isa haba?" Mama Lantana ta yi magana tare da rufe bakin Aisha da hannunta. "Kar ki ƙara faɗin haka Aisha, kuma ina so ki manta da komai ko na sanin ke ɗin wace ce. Ni ce dai mahaifiyarki kuma ba zan canza ba. Mama, kina da labarin auren Aisha kuwa nan da wata guda?" "Ina ji ba Hajiya kaka. Shin baki faɗa mata abin da na faɗa miki ba mama?" Ba zan Aryan, ka manta da cewa akwai aure tsakaninka da Aisha? Ɗauke ta tamkar ƙanwa ma, na gaya maka. Nawaz shine zai aure Aisha insha Allahu. Aslam kuwa dan uwanku ne Amini, zai fahimci komai. Ni da kaina zan masa magana kuma na ba sa haƙuri. Yadda bugun zuciyar Aisha ke harbawa da sauri da sauri, ta ɗauka ranta ne zai bar gangan jikinta. Cikin sauri ba tare da sani ba ta furta, "Mama, ɓoyayyen masoyi na fa, ni shi nake so." Lumshe ido Mama Lantana tana buɗewa tare da furta, "Ki manta da shi Aisha na. Na daɗe ina faɗa maki ba mutum ba ne, aljani ne. Idan ba haka ba ya aka yi ba kya ganin su sai cikin dare? Ki yi haƙuri ki manta da ɓoyayyen masoyi. Ki sa Nawaz a zuciyarki." Kallon Aryan tai suna haɗa ido kawai sai ta fashe da kuka. Tana furta, "To mama, na amince." Shiru mama tai tana dafa ta, kana ta ce, "Nawaz miji ne kuma na san zai kula da ke sosai fiye da kowa." Miƙewa Aryan yayi yayin da Aisha Farida ta bi bayansa da kallo. Hawayen idanunta na daɗa tsananta. Ina ruwar mu ta baya za ta dawo a yanzu. Magana ta ne a zuciyarta kamun ta ce, shine ya ce ya yi min alkawari ba zai bar ni ba har abada, amma kuma a yanzu mama ya sadaukarwa kenan. Mama dai bata fahimci zancen nata ba, don wannan iya shi da ita ne kawai za su gane me suke faɗi. Hannunsa ya sanya yana murɗa handle ɗin tare da barin ɗakin zuciyarsa tamkar za ta tarwatse ya fito sarari saboda tsabar tashin hankali. Mama ta amince kenan da auren Aisha da Nawas, amma me yasa ta yi haka? Ba su duba ba ne ba? Aisha da ɗana kawai ta dace, zan kula da ita fiye da Nawas. Duka maganganun zuci yake yi kama zuciyarsa ta ci gaba da cewa, baka nuna kana son ta ba ne, miskilancinka shi ke ƙoƙarin raba ka da farin cikinka na har abada. Asibitin baki ɗaya ya bari, don kuwa a wannan rana ya ji san baya buƙatar tafiya gida, don ko zama ya to tunaninta zai rinƙa yi. Lumshe lulu idanunsa yi kamun ya buɗe su yana haɗe gidansa da sama da ƙasa tamkar wanda zai bama wani umarni. Agogon hannunsa ya kalla yana ganin ƙarfe 5 da mintoci. Ƙarfe 6 ma'aikatansa suke barin aiki. Wannan ya sa shi ɗaga wayarsa yana latsa lambobin sakatare ɗinsa Miss Lily. Zaune take tana taɓe-taɓe a kwamfutar da ke saman tebul ɗinta. Fuskar ta cikin shadow space mai launin transparent irin ja amma ba mai turi ba. Jikinta cikin English wears ne mai kyau kamar jikin kura. Yarfi-yarfi sai light makeup da ke kan fuskarta. Kallon wata karamar ma'aikaciya ta tana yatsa da baki tare da kallon takardun gabanta da ta kawo mata tana cewa, "Wannan duka shine today's profit din?" "Yes madam." "Okay, jeki, zan kira ki idan da wani abin." "Okay, thank you Miss Lily." Sauke numfashi ta tana haɗa hannunta biyu tare da ɗaurawa a saman tebul ɗin tana tallafo kuncinta. Ɗan tsaki ta tare da cewa, "I'm tired of this. Na gaji, kullum ina yi dan dalili ɗaya, amma har yau na kasa a ci ban Abin da nake so dangane da Sir Aryan. Dole cikin biyu zan yi ɗaya, ko kuma ko kisa na ya fusge sa, ko kuma na faɗa masa da bakina. Saboda kirar waya ta ne da ta ji ana yi ne ya katse mata tunaninta na mafita, wanda ganin lambar sa Aryan ya sa ya saurin cire shadow space ɗin fuskarta. A kuma daidai nan manaja na shigowa. "Miss Lily, kin amsa takardar profit na yau na wannan?" Cikin ɗaga murya da masifa ta kalli manajan tana cewa, "I beg, Miss Man, ba ka ganin da ya kira zan dan kira zan yi ne wai? Ka bari mana idan na gama, then we will discuss later." Sakin baki manajan ya tare da cewa, "Amma kin san wannan shine lasisin zamanki ma'aikaciyar wannan kamfanin ko?" "Ka iya bakinka, a yanzu yan laɓa ne da kansa yake kira na malam." Sa Aryan ya yi magana cike da mamaki, dan ya san waye Aryan, baya kula sabgar Lili sam. Shi baya ƙaunar mace mai rawar kai, to Lili kuma sai dai haƙuri. Jin da ogasa suke magana ya sa manaja yin shiru yana kallon yadda Lili jiki ke rawa kamar yana a gabanta. "Okay sir, I will wait for you." Datse kiran ta tana kallon manaja tare da ficiya tana cewa, "Sir Aryan yana hanyar zuwansa yanzu, sannan ya ce yana da magana da mu duka." PA Sani sakatare, sai kuma kai manaja, za mu tsaya a nan. "Ok," abin da manaja ɗin ya ce kenan tare da juyawa yana barin mata ofis ɗin. Wani irin farin ciki Miss Lily ke ji har ɓargon jikinta. Oh Allah, komai da lokacinsa. Wai yau ni ce Sir Aryan ya kira har da faɗa. Wani ɗan ihu ta saka tana ƙara faɗin, "Saura ƙiris." Ɓangaren Aisha, a washe gari da safe ko aka sallame su, inda duk yadda ta so ta ga Aryan bata gansa ba. Direba ne ya taho ya ɗauke su da mama da kuma Mamlubuna, da ita ma tun safe ta taho duba jikin Aisha. Sai dai mu ce alhamdulillah dan jiki ya warware. Wanda suka iso gida, kai tsaye faɗin mama Lantana suka nufa tare da shigewa zuwa ƙayataccen falanta. Mama ne ta dafa saman goshin Aisha tana cewa, "Ba kya jin komai ko?" Limshe ido Aisha ta tana buɗewa tare da cewa, "Mama, barci kawai nake sanyi." "Assalamu alaikum." Suka ji wani sassanyen murya an yi salama, wanda a tare suka juya suna kallon inda Mam Aslam ke shigo fuskarta ɗauke da murmushi. "A'a Hajiya, ku ne dai da hantsi?" Mamlubuna ta magana don sun san juna, ƙawaye ne sanadin yaran nasu. Murmushi Mam Aslam ta tana takowa inda Aisha Farida ta tsaya tana sakin baki tare da tunanin wannan matar Bahaushiya ce kuwa? Yanayinta da yanayin surarta bai kama da na 'yan Najeriya ba, kuma wace ce ita? Tambayar da take gamawa kanta kenan a zuciya ita kadai. Kana mama Lantana ta ce, "Sannu Hajiya da zuwa, ga guri ko?" "Yauwa, sannu, ya diyar tawa da jikin?" Mam Aslam ta magana tare da jan jiki tana zama a ɗaya daga cikin kujerun falon. Ci gaba da kallon ta Aisha ta yi tana lissafin dukiyar da ya kuka a jikinta. Ko murmushi ta yi, hasken gold ɗin wuyarta da hannayenta su suke haskakawa. Ko ba a faɗa maka ba, boko ne da kuma gayu a haɗe, sai dai shigar Hausa Fulani ne jikinta, wato wani satin lace ne mai laushin milk da red a haɗe, babu tarkace da yawa, wanda tsadarta ta haura miliyan 1. Wanda gulagulan da ta jera mayafin jikinta ta cire tana ajewa a gefe tare da kallon Aisha tana faɗin, "Da hodiyata." Kallon mama da Mamlubuna Aisha ce kamun ta ji muryar Mamlubuna tana cewa, "Mamman Aslam ce, jiki ku gaisa, ta zo duba ki ne." Murmushi Mam Aslam ta tana cewa, Kuma surukuwarta, duk da idan ta auri Aslam aje surukutar zami a gefe, ki ɗauke ni mahaifiya." Wani irin buga ƙirjin Aisha Farida yi, kwalla na ciko idanunta. Su mama ta kalla, wanda su ma kamar yanzu ne suka ji al'amarin sabo, tabbas da matsala, abin da ko wannan suke faɗi a zuciyarsu kenan. Shiru Aisha Farida ta yi aranta tana faɗin, tabbas inda dacewa ne za a bi, Aslam ne ya cancanta, bai taɓa nuna min ƙi ba, duk da ya taso a bai yi zaman Najeriya ba, bare kuma ya san yadda zai zauna da mutum irina. Amma aka soyayyar zuciyarsa bai karaya ba a kaina. Shi ne mutum na farko da ya fara nuna min sakin jiki da goyon baya akan duk abin da nake. Limshe ido Aisha ta tana tuno da haɗuwarsu ta farko a trading company na Nawas, da yadda ta ƙwace hanyar bata jakar magi. Wannan kyauta ce min wanda tun da nake babu wanda ya taba min ita tsakanina da kowa. Hantara ne masu sona kalilan ne saboda halina da rashin jina.
Shiru tai tana mai tunano Nawaz da kuma haɗuwarsu Amel. Ni ba matar shararre ba ne ba. Wanda ya ɗauki iskanci ruwansa abincinsa kuma. Come on, my baby girl. Muryar Mam Aslam ne ya katse ta, inda a hankali ta taka tana nufar inda take. Hannu Mam Aslam ta sa tana kuma kama Aisha tare da rungume ta tana furta, "Nice to meet you, my daughter. Ya jikin naki? Ya warware ko?" Zama Aisha ta yi a hankali a gefenta tare da murmushi tana faɗin, "Alhamdulillah mommy, good, masha Allah." Juyawa mama tai tana cewa, "Bari a kawo miki lemu da ruwa, Hajja." Kamar su ci gaba da fira da Momi Lubna, suna ɗan taɓawa sama-sama tare da ɗan darawa. Murmushi Mam Aslam ta tana cewa, "Kin tuna shaƙiyin yaron nan Aryan, shekarun baya zo yana cewa yayi mata?" Jin wannan farcin nata yasa Aisha sauran kallonta. Dariya Mam Lubna ta tana cewa, "Kware fa, har da faɗin wai ita makauniya ce yake tunani ba ta gani. Shi fa da gaske at that time ƙaunar yarinya yake, ko shakiyanci ne irin nasa oho, yanzu dai ai baya maganar wani shekara ma." Dariya suka kece da shi a tare suna haɗa hannu. Mam Aslam yana cewa,